Assalamu alaikum, ya sunan malam?
Wa alaikum salam. Sunana Gambo Abdullahi Runka.
Daga?
Katsina.
To Malam Gambo, kai ma mai jefa ƙuri'a ne ko 'yan siyasa ne kai?
To alhamdulillah, a matsayina na ɗan ƙasa ina jefa ƙuri'a. Sannan kuma ina yin siyasa.
To a wace jam'iyya kenan?
To na kasance ina yin jam'iyya, yanzu dai ina jam'iyyar APC ne.
To a ya labarin ɗage zaɓen nan ya same ku?
To alhamdulillahi, jiya wajen misalin ƙarfe 2 na dare muna ta shirye-shiryen yadda za mu hito zaɓe cikin yadda Allah subhanahu wata'ala, sai kawai muka ji labarin cewa an ɗage zaɓe. To mutane suna ta yi waya haka cewa an ɗage zaɓe. To a lokacin mu ko muna gaban NTA suna ta program ɗinsu, ba wata sanarwa da za ta gwada mana cewa an ɗage zaɓe. To sai muka yi la'akari da cewa ba zai yiwu kawai heya sai a ta labari cewa an ɗage zaɓe ba, ya ƙarfafa mana gwiwa har mu yadda da haka. So mu kuma nan take muka ba da sanarwa, muka ce ba a ɗaga zaɓe ba saboda ba officially aka sanar cewa an ɗaga zaɓe ba. To wannan abun da muka fara samu jiya da daddare kenan. Kamin safiya ta waye sai muka samu labari cewa shi kan shugaban ƙasa labari ya same shi cewa an ɗaga zaɓe, har ya jimamin cewa shi bai yadda ba. Daga baya INEC ta tabbatar da ɗaga zaɓe. To shine muke addu'a da mu da shugaban ƙasa da 'yan Najeriya gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya sa shi wannan ɗaga zaɓen ya zama mana alkhairi da ƙasanmu da al'ummarmu da kuma shi Janar Muhammadu Buhari, shi shugaban ƙasa namu.
To amma baka ganin wannan ɗage zaɓen zai zama wani dalili da zai sa su jama'a masu kada ƙuri'a su cewa kamar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ba shirye take a yi zaɓen nan ba, lura da cewa tsawon lokaci an yi ta samun tabbaci daga ɓangaren ita hukumar zaɓe cewa ta shirya tsaf don gudanar da wannan zaɓe, sai kuma yanzu a kusan ƙurarren lokaci za a ce sai kuma ta ba da sanarwar cewa ta ɗage zaɓen? Baka jin cewa wannan zai sa mutane su ji rauni a cikin zukatansu?
To alhamdulillah, dama mu abin da muke ji mu tsoro kenan. Farko dai mun tabbatar da cewa shi shugaban ƙasarmu mai adalci baya sa bakin shi akan abin da ya shahi shugabanci na ita INEC, tunda independent ce ita, tana zaman kanta ne. To shi baya sa musu baki. Babban bakin da ya sanya ciki shine kwara ɗaya, maganar kuɗi da suka nema. To ya yi magana akan kuɗi kuma cike da Allah subhanahu wataala ya ba su. To wannan shine, shi bai da wani labarin cewa wai ba su shirya ba, bai da wannan labarin. Dalilin da yasa ya ce shi bai ma yadda da a ɗaga zaɓen ba kenan. Na biyu kuma, 'yan Najeriya mutane ne waɗanda sun san irin wannan abun na iya faruwa, domin mun waye gari wani lokaci muna kaɗa ƙuri'a, kawai sai aka ce mana waye an ɗage zaɓe. Muka ce kamar yaya? Mu ba mu yadda ba. Aka ce ai an ba da sanarwa officially an ɗaga zaɓe. Muna cikin kaɗa ƙuri'a. Muka ce to shi kenan, alhamdulillahi, ko da dai an ɗaga, in Allah ya so, abin da Allah ya so ya tabbatar shi zai tabbata. To kuma cike da Allah subhanahu wataala mun samu nasarori ko a wancan lokacin irin wannan abun ya zo, zaɓe ya taho a 2015, saura mako kaɗan, bai wuce biyu uku uku ba, kawai sai aka ce mana an ɗage zaɓe, an ƙara wajen sati 6. Wannan ɗaga zaɓen na sati 6 ya jaza muka ga cewa to shi ma kila wani abu ne ake tunani. Amma dai da Allah ya so ya zartar da abun da ya zartar, sai da muka samu nasara akan shi wannan zaɓe. So ni ina kira ga 'yan Najeriya su yi haƙuri, su ƙara juriya, su daure. Ba mu san meye INEC ta hango yasa ta ɗaga zaɓe ba. Kawai dai addu'a mu kullum, kamar abin da faɗa ɗazu, Allah ya sa ɗaga zaɓen ya zama mana alkhairi da ƙasarmu da al'ummar mu baki ɗaya.
To kai dan jam'iyyar APC ne mai mulki yanzu. A lokacin da aka ɗage zaɓe a shekara ta 2015, da aka dawo aka yi zaɓen, jam'iyya mai mulki ta faɗi, wata jam'iyyar ta karɓa, jam'iyyar ku kenan. Baka jin tsoron cewa za a maimaita irin wannan?
Idan an zo ranar sabuwar ranar zaɓe da aka sa, ya zama cewa su ita jam'iyyar adawa ta samu nasara a kan?
A'a, jikina bai gaya min haka, domin duk lokacin da mu muka hito takara, muna sa ran cewa za mu ci. So saboda haka ba mu taɓa yadda cewa wai za a kaɗa ƙuri'a ba mu ne muka ci ba. Ko da za a danne mu, mun san dai mu muka ci zaɓe. Wannan ɗaga zaɓen da wanda aka yi bai taɓa tada mana hankali ba, domin an yi kusan biyu ko ma mu ce sama da haka, amma dai duk lokacin da za a yi muke samun nasara. Wancan ma da aka yi da aka ɗaga, mu muka samu nasara, amma dai gwamnati waccan mai ci sai ta yi amfani da 'yan sanda da sojoji da jami'anta dai kawai gaba ɗaya a lokacin ta yi amfani da wannan damar ta yi declare din cewa ita ta ci zaɓe. Na yanzu kau ba za a yi mana irin wannan abun ba, muna da gwamnati.
Ma'ana za ku yi amfani da ƙarfin gwamnati?
Ba za mu yi amfani da ƙarfin gwamnati ba, mun san cewa talakawa suna tare da mu.
To, a wasu daga cikin mutane, duk da cewa ita hukumar zaɓe ta ba da sanarwar cewa 'yan matsaloli ne aka samu wurin isar da kayayyakin aiki wuraren da ya kamata, amma wasu na ganin cewa abin bai rasa nasaba da wasu alamomi da aka gani na cewa wasu daga cikin jam'iyyun suna ƙoƙarin yin maguɗi, aka ga cewa ba zai yiwu a hana yin wannan maguɗin ba sai an dakatar da zaɓen. Ya kake kallon, ko kuma ya za ka iya tabbatarwa ko kore wannan labari?
To, ni ina son duk abin da zan yi magana akan shi in yi adalci, saboda ni gaskiya kaina na sani, ban iya ba da labarin sauran wasu fatuttuka. Sannan an tsara zaɓen nan za a yi shi da na'ura. Cewa an kama wasu da kayan zaɓe ko kuma za a yi wani magudi, in kaga an yi magudi, to an haɗa wannan abubuwan guda uku: jami'an tsaro waɗanda za su sa ido, da jami'an da ke sa ido su ga tabbatar da na cikin gida da na waje, su tabbatar da cewa an yi zaɓe na adalci, sannan da jami'an ita hukumar zaɓe ta ƙasa. Idan kaga an yi magudi, to waɗannan ukun sun haɗu sannan aka yi magudi. Tunda kamar yadda muka sani, durin wadda ba a yi zaɓe ba akwai waɗannan wakilan da na faɗa. Duk waɗanda bai kawo collection center ɗin da bai kawo runhar shi ba, to akwai waɗannan haƙƙin waɗannan mutanen uku da na faɗa. Haka a state level, haka at national level, in an zo tattara sakamakon zaɓe, waɗannan abubuwa, waɗannan mutanen guda uku, kowane yana da rawa da yake takawa. Sannan na farko da shi jami'in zaɓe, na biyu security, na uku observers masu sanya ido su tabbatar da cewa wannan abun an yi daidai a kowace runwa da aka yi zaɓe. To in aka ce an shirya magudi a wani wuri, to waɗannan mutanen in ba su yi da rahoto ba, to da su aka yi shi.
Mun gode ba.
To, masha Allah.